Kar Allah isa ya fasa fasa ƙwan, ya fasa har cikin kalar mu za mu cinye kalar. 'Yan siyasa ne mu. Muna da rakon na kowa a siyasanci, da masu giggiwa irin ka da waɗanda suke tunanin nan gaba za su fito. Wallahi in dai akan Alasan Ado Doguwa ne, mun kai wa kowa goron gayyata. Kuma wallahi wannan ka ji a ranka, tamkar mutumin da ya je ya hau kan kujerar mai aski a mai aski ya fare mai gyaran fuska ne. In dai akan wannan tsarin ne, wallahi gyaran fuska muka yi maka. Kuma in akan wannan ne, duk wanda yake tunanin zai shigo mu'amalan nan ya shigo, wallahi kan kuka gani gangar jikin na baya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Dole mu ja kunnen Abdulmumin Jibrin Kofa. Bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Idan kana takamar ka iya birni ko ka iya burgewa, Alasan Ado Doguwa, Kwankwaso, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine sa'an Alasan Ado Doguwa a siyasance. Domin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso tare suka yi majalisa da shi da Alasan Ado Doguwa. Ya tafi ya ƙyale shi a majalisa, wanda har yanzu saboda sanin demokuraɗiyya sama da sanin yadda ake jagorantar al'umma, Alasan Ado Doguwa ɗan majalisar tarayya ne har yanzu. Takamar siyasar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da majalisar tarayya ya fara yin ta, kuma tare suka yi da Alasan Ado Doguwa. Don haka lokacin da Alasan Ado Doguwa ya fara siyasa, ba ma ya zama ɗan majalisar tarayya ba. Billahi azim, Abdulmumin Jibrin Kofa ba lallai an sa shi a firamare ba a wannan lokacin. To don haka batun ka dinga fitowa kana barankaɗa ma akan Alasan Ado Doguwa, muna son mu tabbatar maka, mu 'yan jam'iyyar APC matasa, 'yan jihar Kano, 'yan cikin jihar Kano, 'yan birni, ba za mu lamunci irin wannan ba. Domin na farko, shi Alasan Ado Doguwa hero ne a cikin jam'iyyar APC. Sannan Alasan Ado Doguwa ba sai ya jingina da jikin wani ko guguwa ta zo ta ɗibe shi yake iya cin zaɓe ba. Alasan Ado Doguwa shine mutumin da guguwar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta zo ta yi ta awon gaba da wasu 'yan majalisun tarayyar a jihar Kano, amma ba ta yi awon gaba da kujerar Alasan Ado Doguwa ba. To kaga abin da za mu faɗa maka, Abdulmumin Jibrin Kofa, ka koma ka je ka zauna a gurin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shi zai faɗa maka wane ne Alasan Ado Doguwa. Amma dai abin da muke so mu faɗa maka, mu ja kunnenka, bakin rijiya ba gurin wasan makaho bane. 'Yan cikin gari ne mu, 'yan birni ne mu, babu wani baran kaɗa ma da mutum zai zo ya yi akan Alasan Ado Doguwa mu saurara mai, kowane ne shi a jihar Kano. Muna son mu tabbatar maka, ka ja ko matsanka ka koma gefe. Amma batun ka zo wai ka dinga cewa za ka fasa kwai, idan ka fasa kwai 'yan jam'iyyar APC ma sai sun kori Alasan Ado Doguwa. To muna son mu faɗa maka, idan ka tashi fasa wannan kwan, dan Allah dan Annabi ka fasa har cikin kalar, mu kuma za mu cinye ta.
Dan na Audu, sai a ce wannan magana me ya shigo da ku ciki bayan magana ce ta ɗan majalisa da ɗan majalisa kuma?
Ai karkai maganan magana ce ta ɗan majalisa da ɗan majalisa. Ai akan Alasan Ado Doguwa, Abdulmumin Jibrin Kofa ba komai bane shi a siyasa. Domin lokacin da a Alasan Ado Doguwa ya fara siyasa, Abdulmumin Jibrin Kofa, ina son in tabbatar maka, bai ma shigo jihar Kano ba. Domin zarge-zarge ya yi yawa a kansa, shi ba ma ɗan jihar Kano ba ne. Yanzu idan ban da ma jihar Kano da kwashe-kwashe, a ɗebo wannan a kamo wannan, har a zo mutumin da kai yanzu ba zai fito maka da kakansa ɗan Ƙofa ba ko ɗan Bebeji ko ɗan Kiru. Amma da sakamakon Kano jiha ce mai kwashe-kwashe, wanda gwamna ma mun zo mun yi gwamna a jihar Kano wanda ba ɗan jihar Kano ba ne.
Kundin tsarin mulkin ƙasa ne ba da wannan dama cewar kowa yana da damar da zai je zauna a duk inda ya ga dama a Najeriya, kuma in yi wasu adadin kwanaki da shekaru shikenan ya zama ɗan wannan mazaɓa ko kuma wannan jihar.
To kai yanzu ka isa ka je wata jihar ka je ka yi musu irin wannan hawan kawara, ka je ka zama da kaɗancin arziki? Amma yau a ce wai irin waɗannan mutanen su ne za su dinga fitowa su dinga taɓa muhimbar mutane masu kima, masu daraja a cikin jam'iyyar APC.
Wai kawai saboda ya ce zai fasa kwai kwaye kuma shikenan sai a ce kun hargutso. Da can a baya ba a ji kun shigo wannan rigima ba, sai yanzu ko dai in aka fasa za ta fashe ku ne.
Kar Allah isa ya fasa fasa kwan, ya fasa har cikin kalar, mu za mu cinye kalar. 'Yan siyasa ne mu, muna da rakon na kowa a siyasanci. Kai in ban da shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne mai yafiya, akwai wanda ya tare ɗan Kwankwasiya ya musu ta'addanci irin Abdulmumin Jibrin Kofa? Amma me akwai ta ɓangaren da dole ka yabawa shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, duk da mu ba a layinsa muke a siyasance ba. Shi ne a lokacin ya fito ya faɗa wa duniya irin halaccin da yawa Abdulmumin Jibrin Kofa, shi kuma irin budurcin da ya mai.
Wanda aka zo aka tare mutane, aka yi ta'addanci, wanda muna da record, muna da abubuwa wanda suka faru a wancan lokacin. To amma da ke Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne mai yafiya, wani lokacin har ya yafe mai, ya ƙara ɗauko shi, ya ƙara dawowa jikinmu. Irin wannan gajancin ya soyewa Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, shugaban jam'iyya na jihar Kano, wanda a wancan lokacin mu a matsayinmu na 'yan jam'iyya, duk da mun so kurakuran da yi, tun da ya fito ya nemi yafiyar jam'iyyar APC, ya nemi yafiyar ɗan sarki jikan sarki, mun so a yafe mai. To amma rashin ta idan da yawa shugaban jam'iyya Alhaji Abdullahi Abbas a wancan lokacin shi isa muka zuba ido muka yi shiru, wanda babu wanda ya ƙwace shi ya dinga kare shi a lokacin iya mai kamfen, sai ka ɗauki wannan shugaban ƙungiyar nan ta matasan Arewa, Injiniya Musa Mujahid Zaitawa, wanda shi kaɗai ne ya rage a jikin Abdulmumin Kofa wanda yake kare shi a wancan lokacin. Amma mu da ke wayayyu ne mu, kar muke, ɗan birni ne mu, a wannan lokacin sai da muka nuna mai kuskurensa, duk da ɗan jam'iyyar mu ne ta APC. To irin wannan barankaɗamar kayi kana cikin jam'iyyar APC, baka cikin jam'iyyar APC, ba za mu gamsu. Duk kankantar ɗan jam'iyya ba za mu yi mu zuba ido ka fito ka dinga sirin bahani akan 'yan jam'iyyar APC ba, ba za mu lamunci wannan ba. Balantana hero gwal wanda muke kallon Alasan Ado Doguwa ya zama da karin kwaji, kuma duk sharrance-sharrancen da mutanen nan suka yi akan Alasan Ado Doguwa, akan wannan an zo an banka mutane wuta, an harharbi mutane, Alasan Ado Doguwa an tura shi bursin, an yi kaza, an yi kaza, sai da ya nuna musu kuskuren su. A haka fa aka ƙara ƙirƙirar inconclusive, ga su da gwamnati, duk wani wanda ka sani ya isa iya tare da 'yan jam'iyyar Kwankwasiya suka je aka yi inconclusive. Amma Alasan Ado Doguwa, saboda gwal ne, saboda hero ne a siyasa, sai da ya ƙara kawo kujerarsa. To iya wannan yau idan Abdulmumin Jibrin Kofa ya auna ya yi tunani kafin ya magana, har ka zo kai challenging ɗin mutumin da kuka ƙirƙirar mai inconclusive ya ci zaɓe, ku shaɗo sharrance sharrance tubgu wace tsiya ce yanzu har wani ɗan Kwankwasiya iya da bakin da zai zo ya magana akan Alasan Ado Doguwa? A hir bakin rija wallahi ba wajen wasan makaho ba ne, kuma ɗan birni ne mu.
Me yasa ba za ku ba da shawara kila su je su sa labule tsakanin su a sasanta, tunda ka yi maganar tsohon ɗan jam'iyyar ku ne, kuma ba mamaki akwai tsohuwar alaƙa ma tsakanin su, a sasanta wannan abu ya kawo ƙarshen sa? In ba haka ba a jiyo ku kuna ta wannan cece ku ce ku ce za ku yi wannan, shi kuma ya ci gaba da cewa zai fasa kwaikwaye.
Shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ba su suka kawo jam'iyyar APC ba, amma duk wanda ba shi da wani amfani a cikin jam'iyyar APC ba ma neman shi. Ka san shi takama Abdulmumin Jibrin Kofa barazana da ma'aikata, da ka zo ka yi maganganu a kansa a sa mutane a kama ka, to ɗan ƙauye kake yi wa irin wannan. Amma mu ɗan birni ne, ɗan cikin ƙwaryar jihar Kano ne mu, wayayyu ne mu, ba wata barankaɗama da mutum zai zo ya mana ko ya tsorata mu da jami'an tsaro ka sa a kama mu. 'Yan siyasa kuma, billahi lazi, idan ka fito ka faɗi guda ɗaya akan Alasan Ado Doguwa, wallahi za mu fito mu faɗi guda 100, domin babu wani mahaluki wanda muke jin ɗarɗinsa wallahi a cikin tsarin Kwankwasiya. Don haka abin da muke so mu faɗa maka, ka mai da hankali akan ku je ku yi aiki. Sannan kuma muna kira da shi kansa gwamnan jihar Kano, tunda sun ce suna nan suna haɗa kwamiti akan waɗannan 'yan zanga-zanga wanda aka zo aka yi abubuwa na ta'addanci na kaza, to idan za ku yi wannan ya kamata ku fara bincikar shi Abdulmumin Jibrin Kofa, irin cin mutuncin da yawa madugunku na ɗariƙar Kwankwasiya a wancan lokacin, wanda mutanensa suka tare hanya aka yi ta'addanci. To ya kamata ku yi, kuma matsawar kukan ku ku yi wannan ba, to wannan cin amanar jihar Kano ne. Kuma muna kira da Amnesty, ya kamata ta sa ido, ta sa wannan gwamnatin na jihar Kano, kafin ma a yi bincike akan 'yan zanga-zanga, ya kamata a fara yin bincike akan abin da ya faru a wancan karan na ta'addancin da muke zargin mutumin nan ya tare 'yan Kwankwasiya an yi musu. Jihar Kano fa ba jihar Nasarawa ba ce. Kuma wannan abin har yanzu lokacin bi da abin da aka ma yi shekara 20 baya, Amnesty tana da hurumin da za ta zo ta tsaya akan wannan har sai an binciko irin waɗannan abubuwan, an zo an ladabtar da wanda aka samu da laifi. Don haka mu ɗan jam'iyyar APC ne, kuma Alasan Ado Doguwa iya ɗaya daga cikin mutane hero wanda mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC muke kallo, wanda duk ƙanƙantar mutum ɗan jam'iyya wallahi ba zai yiwu mu zuba ido a zo a ci mutuncinsa ba. Mutane ne mu, kuma kar muke, 'yan siyasa ne mu, mun san yadda ake yin ta ƙarƙashin ƙasa, mun san yadda ake yin ta saman ƙasa, mun san yadda ake yi ta gefe da gefe. Kuma wallahi billahi azim, Duk wani ma mai tunanin wanda zai zo nan gaba, da wanda yake tunanin zai turo, da wanda yake tunanin zai shigo cikin wannan tsarin, mun kai goron gayyata. In dai a kan Alasan Ado Doguwa ne, wallahi da kanan har birnin sun ba za mu saurara wa mutane ba.
Menene saƙonka na ƙarshe dan namu?
Saƙona na ƙarshe, mu ci gaba da jawa shi ƙofa kunne. Dole ya tsaya ya kula, ya san me ya kamata yi. Wannan gwamma ya zo ya faɗawa, ya ba wa gwamnatin tasa ta jihar Kano shawara akan wannan kuɗin da shugaban ƙasa ya turo akan a zo a yi wa mutane aikace-aikacen alkhairi, wanda da ba mu san da wannan abun ba, amma duk kake ji kamar shaho ya sha kwana. To wannan abin da muke so mu faɗa maka, a baya fa kai ne ka zo ka dinga yin magana akan 'yan majalisun Najeriya ga baki ɗaya, ka ce sun yi cushe, wanda babu shi a kasafin da aka yi, sun yi cushe. Ashe kai a karan kanka ma kai ne cushen, domin zargin da muke, kai aka cuso mana kai a jihar Kano, wanda ba ɗan jihar Kano bane, kuma wanda ya cuso mana kai shine Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. An cuso mana shi, ya yi takarar majalisar tarayya a jihar Kano. To don haka nan gaba, da masu giggiwa irin ka da waɗanda suke tunanin nan gaba za su fito, wallahi in dai akan Alasan Ado Doguwa ne, mun kai wa kowa goron gayyata. Kuma wallahi wannan ka ji a ranka, tamkar mutumin da ya je ya hau kan kujerar mai aski a mai aski ya fare mai gyaran fuska ne. In dai akan wannan tsarin ne, wallahi gyaran fuska muka yi maka. Kuma in akan wannan ne, duk wanda yake tunanin zai shigo mu'amalan nan ya shigo, wallahi kan kuka gani gangar jikin na baya.